Wasu miyagun 'yan bindiga daga jihar ta Zamfara da kuma Sokoto sun bayyana akan cewa sun shirya zubar da makaman nasu matuƙar idan gwamnatin jihar za ta musu abin da suke so da kuma sarakunan gargajiya domin zama a zo a zauna a yi sulhu a samar da zaman lafiya a bar al'umma su ci gaba da gudanar da aikin noma na damuna. Haka zalika masu sauraro za ku ƙara jin irin yadda sabon gwamnan jihar ta Zamfara wato Dauda Lawal Dare ya sha alwashin kawo ƙarshen miyagun 'yan bindigar da suke jihar ta Zamfara baki ɗaya. Kamar yadda za mu sako muku cikakkun rahotannin, za ku je da gwamnan ya ce cewa ya sha alwashin kawo ƙarshen duk wani ta'addancin da ke faruwa a jihar ta Zamfara tare da bada tallafi da kuma wasu kuɗaɗe ga 'yan uwan waɗanda aka kashe a ƙauyen Sagida da kuma Jambako a jihar ta Zamfara. Haka zalika kuma za ku ƙara jin yadda rikici ke ƙara tsamari tsakanin tsohon gwamnan jihar ta Zamfara wato Matawallen Maradun da kuma sabon gwamnan jihar ta Zamfara Dauda Lawan akan motocin naira kimanin kusan naira biliyan 2 da ake zargin cewa tsohon gwamnan ya yi awon gaba da su. Sabon gwamnan da ya ce cewa ya bashi kwanaki 5 kacal ya dawo da wa'innan motocin ko kuma dai zai bayyana wasu bayanan sirrin ta'adin da suka aikata wa jihar ta Zamfara. Masu sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnan jihar Zamfara wato Dauda Lawan ya yi alƙawarin taimakawa iyalan waɗanda aka kashe a hararen ƙauyukan Jambako da Sagida da ke ƙaramar hukumar Maradun a jihar ta Zamfara. Dauda Lawan ya alƙawarin ne lokacin da ya kai ziyarar ta'aziyya da jaje ga garuruwan da abin ya shafa. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Malam Mani Malam Mumini, ya ce gwamnatinsa na aiki tuƙuru don magance yawan hare-hare a jihar ta Zamfara. Ya kuma ƙara da cewa an tuntuɓi jami'an tsaro sannan za a tura ƙarin jami'ai zuwa garuruwan da abin ya shafa, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Ya ce gwamnatin jihar na tsara hanyoyin da za a bi wajen taimakawa marasa galihu da ma al'ummomin da suka yi fama da matsalar 'yan fashi da ɓarayin shanu na tsawon shekaru a jihar ta Zamfara. Dole za mu samar da wani hanyoyi wanda za mu taimaka wa al'ummar jihar ta Zamfara wanda hare-haren miyagun 'yan bindiga ya shafa tun tsawon shekaru da 'yan bindiga suke ci gaba da gudanar da ta'addancinsu a wannan jihar ta Zamfara. Darakta Janara na labaran jihar Zamfara, wadda ya kira da suna Malam Nuhu Salihu Anka, ya ce gwamnatin jihar ta Zamfara na shirya jerin sunayen mutanen da miyagun suka kusa kashe don taimaka musu. Malam Nuhu Salihu Anka ya ce gwamnatin ta bayar da gudunmawar naira miliyan 2 ga iyalan da abin ya shafa, kuma jami'ai za su fara aiki nan ba da jimawa ba don ganin yawan barnar da maharan suka yi, sannan sun shirya tsari mai kyau na sauƙaƙa wahalar da mutane ke ciki da kuma tabbatar da zaman lafiya tare da tabbatar da tsaro da oda. Jaridar Daily Najeriya ta rawaito da farko cewa gwamnan Lawan ya yi Allah wadai da har-haren da 'yan bindiga suka kai kan garuruwan Sakidar Magaji da Jambako da ke ƙaramar hukumar Maradun a jihar ta Zamfara. Dauda Lawan dai sabon gwamnan jihar ta Zamfara ya yi Allah wadai da harin ne a cikin wata sanarwa da hadimin labaransa wato Mustapha Jafaru Kaura ya saki a jihar ta a Gusau da ke babban jihar ta Zamfara. Gwamnan da ya ce cewa za su iya bakin ƙoƙarinsu domin kawo ƙarshen kashe-kashen da ake a jihar ta Zamfara da kuma tabbatar da zaman lafiya a jihar ta Zamfara, domin matuƙar idan ba ci gaba da haka ba nan gaba za a iya neman al'ummar ta jihar ta Zamfara a rasa, duba da irin yadda 'yan bindiga har yanzu ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka ba tare da an taka musu birki ba. Gwamnan da ya ce cewa a shirye yake tsaf domin tabbatar da zaman lafiya a jihar ta Zamfara baki ɗaya. Haka zalika kuma masu sauraro za ku ƙara jin yadda gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawan ya ba wa tsohon gwamnan jihar Zamfara wato Bello Matawalle wa'adin kwanaki 5 kacal da ya dawo da motocin da ake zargin ya yi awon gaba da su. Dauda Lawan, sabon gwamnan jihar Zamfara, ya ba magajinsa wato Bello Matawalle wa'adin kwanaki 5 ya dawo da motocin gwamnati da jami'ansa suka tafi da su yayin da yake matsayin gwamnan jihar ta Zamfara. A cewar jaridar Daily Trust, Lawan, wanda ya kasance zababben gwamna ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, ya bayar da wa'adin ne a cikin wata sanarwa da kakakinsa Suleiman Bala Idris ya saki. Lawan ya Ya bayyana cikakkun bayanai akan motocin da ake zargin sun yi ɓatan dabo, yana mai cewa zai dawo da kuɗaɗen da gwamnatin Matawalle ta sace da kuma kayayyakin da gwamnatin Matawallen ta yi awon gaba da su. Gwamnatin ta bayyana wani jawabi da Matawalle, wanda ya kasance tsohon gwamnan jihar ƙarƙashin jam'iyyar APC, ya yi a matsayin makirci da ƙoƙarin janye hankalin gwamnatin PDP, kamar yadda rahoton ThisDay suka wallafa. Lawan ya ce ba zai cacar baki da gwamnatin APC da ta shafe watanni 4 kan mulki ba tare da aiki guda da mutanen jihar suka amfana ba, ce cewa ba zai tsaya yana cacan baki da su ba, domin ba wani abin da suka aiwatar a jihar ta Zamfara. Ya ƙara da cewar akwai hujjoji a hannunsa da zai kwance wa tsohon gwamnan Zamfara zani a kasuwa kuma ya bayyana barnar da ya aikata wa jihar ta Zamfara. A cewar gwamnan na Zamfara, Matawalle ya ba da kwangilar ayyuka na tarin maƙudan kuɗaɗe ga wani kamfanin Hafkat Properties and Facilities Management Nigeria Limited don siyar motoci da za a raba wa manyan masu ruwa da tsaki, ma'aikatu, sassa da kuma hukumomin gwamnati. Wani ɓangaren na jawabin ya ce, gwamnatinmu ta jajirce wajen cika alkawarin yaƙin zaɓe da ɗaukar wa mutanen kirki na jihar Zamfara, wanda ya ƙunshi gaggauta ƙwato kuɗaɗe da kayayyakin gwamnati da aka sace. Gwamnan dai ya sha alwashin cewa sai ya tabbatar da zaman lafiya da kuma doka da oda, kuma kazalika bare ya lamunce irin aikan da tsohon gwamnatin APC suka aikata a jihar ta Zamfara ba. Ce dai ya ba wa tsohon gwamnan, wato Matawallen Maradun, kwanaki 5 kacal ya dawo da motocin alfarman da ake zargin ya wawure na kimanin kuɗi sama da naira biliyan 2 wanda aka ware aka siyo su, amma kuma babu motocin ko ɗaya. Kuma kazalika ya ce cewa matuƙar gwamnan ya ce zai tsohon gwamnan ya ce zai kunnen uwar shegu, to fa a shirye yake. Akwai wasu labarai da kuma tarin hujjoji a hannunsa wanda zai iya bayyana irin barnan da tsohuwar gwamnan ƙarƙashin jam'iyyar APC wato suka aikata wa jihar ta Zamfara ba tare da sun ci da jihar gaba ba, sai dai fama da matsalolin ta'addanci da kuma kai jihar koma baya daga cikin sassan jihohin ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su. Kun da sabon gwamnan, wato Dauda Lawal Dare, ya sha alwashin kawo ƙarshen ta'addanci a jihar ta Zamfara baki ɗaya cikin 'yan kwanaki kaɗan, yayin da ya fara shirye-shiryen manyan sabbin makamai da kuma tarin jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a jihar ta Zamfara. Ma kazalika kun dai yadda ya sa aka kai ziyarori daban-daban wuraren da matsalan ta'addanci ya shafa a jihar ta Zamfara da kuma ba su tallafin da ya dace. Sannan kun dai yadda tsamarin ke ci gaba da ƙara zafi tsakanin tsohon gwamnan jihar ta Zamfara da kuma sabon gwamnan jihar ta Zamfara. Tsohon gwamnan dai ɗan APC ne, shi kuma sabon gwamnan ɗan PDP ne. A sauraro dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Game da irin naku ra'ayoyin tare da danna mana subscribe da kuma yin sharing da kuma yi mana liking. Ƙarƙashin wannan rahoto da muka saƙulo muku su kai tsaye daga jihar ta Zamfara.